INEC ta baiwa Abba Kabir Yusuf shaidar lashe zaɓen jihar Kano. Hukumar zaɓe mai zaman kanta a Najeriya ta miƙa wa Abba Kabir Yusuf shaidar lashe zaɓen gwamnan jihar Kano. Abba Kabir Yusuf, wanda ya nasara a zaɓen gwamnan jihar Kano da aka yi a ranar 18 ga watan Maris, ya samu ƙuri'a 1,019,602, yayin da Nasiru Yusuf Gawuna ɗan jam'iyyar APC ya samu ƙuri'a 890,705. Faransa ta ce tsohon shugaban Tarayyar Soviet ya aikata kisan kiyashi. Majalisar Dokokin Faransa ta amince da gagarumin rinjaye cewa tsohon shugaban ƙasar nahiyar Tarayyar Soviet Joseph Stalin ya aikata kisan kiyashi. Faransa ta bayyana cewa an jefa miliyoyin 'yan ƙasar Ukraine cikin tsananin yunwa a shekarar 1930. Shugaban Ukraine Volodymyr Zelensky ya yi maraba da ƙuri'un da aka kaɗa, wanda ya kira ta a matsayin babban tarihi. Gwamnatin Ukraine dai na ganin an shiga cikin tsananin yunwa a shekarar 1932 zuwa 1933 saboda ƙwace abincin da aka yi a ƙarƙashin mulkin Stalin. Mamayar da Rasha ta yi wa Ukraine a halin yanzu ta sa Ukraine ɗin jan hankalin ƙasashen Turai kan sayar da cewa ta jefa su cikin mawuyacin hali na yunwa.